Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina farin ciki da Allah maɗaukakin sarki ya bani lafiya da dama da iko da in gabatar da ci gaba da darasi da muka fara na tarihin Saidina Ali tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mun kwana jiya Annabi sallallahu alaihi wasallam jiya Litini, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci, wato ya zo Quba a inda muka kwana jiya ko. To a Quba da ya zo ya sauka, akwai ƙabilu guda biyu. Mun ce ƙabilu guda biyu, ɗaya ƙabilan wato ita take sarauta, ita take hukunci, ita take mulki, wato ita ce Banu Amru ibn Auf, wato ita ce wannan ƙabila, ita ce take alƙalanci kuma take shugabanci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya sauka a wajen. A sa'an nan kuma akwai wato Banu Najar. A Banu Najjar wato su ne ƙabilan Abu Ayyub al-Ansar, wato su ne ƙabilan wannan. To ta yiwu mutum ya yi tambaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar inda waɗansu suke tunani, Annabi sallam baƙo ne a Madina, ko kuma a'a wato ya zo bai da dangi a wajen? A'a, ko ɗaya ba haka ba ne. Bincike ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malaman tarih suka nuna, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam kakan manzon Allah akwai Hashim, kowa ya sani a cikin tarihi. To Hashim shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kakan manzon Allah ne na uku ko. To shi Hashim ɗin nan shi ya taba aure, ya yi aure a Madina, ya auri kabilan, wato kabilan Banu Najar. Banu Najar wannan kabila kaga 'yan Madina ne. To da ya auri mata, to matan sai ta haifa mishi yaro. To yaron da ta haifa mishi, malamai suka ce yaron da ta haifa mishi, to sai ta haihu, sai ta rasu. Da ta rasu sai galibi daman iyayen dangin uwa, galibi malamai sun gane cewa suna da tausayi, kuma mafi yawa idan ya ta rasu dangin uwa ne suke ɗaukan ɗan wannan matan da aka mata rasuwa, to dangin uwa su suke ɗaukawa su yi reno. To da suka ɗauka, suka ɗauki wannan yaro ɗan Hashim ɗin, wato suka tafi da shi reno. To suka ce Hashim ɗin da sunan shi ana kiran shi a Muɗallib. To shi Hashim ɗin sai yaron da ya je ya yi girma a can, ya girma a can wurin dangin mahaifiyarsa. To da ya girma a wajen dangin mahaifiyarsa, sai ya ce, sai Hashim ɗin ya taho ya ce gara in zuwan ɗauki wannan yaro, tunda ya san dangin mahaifiyarsa, to ya kamata yanzu kuma ya san dangin wato mahaifinsa, ubansa kenan. Saboda haka sai na je na ɗauko shi. To ya ce lokacin da na ɗauko shi, tunda ana sayan bayi lokacin, ya ce da na zo da wannan yaron, ina zuwa da shi sai mutane suka ci, a na sayo bawa ne, na sayo bawa. Sai na ce musu a'a. Sai suna ce mini Abdulmutallab, Abdulmutallib, wato na sayo bawa ne. Sai na ce musu a'a, ba bawa ba ne, wannan ɗana ne, ɗana ne. To sai su mutane sai suna kiran ai bawa Abdul, kamar a ce Abdul Abiku, ai Annabi Yunusa dan Matti da ya gudu daga bakin, da ya zo bakin wannan teku din.
Yankin Rum. Da ya zo bakin teku, ai da ya zo ya samu jirgi mai lodi, da ya shiga jirgin, su mutanen jirgin ba wai sun san ya guje ma Ubangiji ba ne domin Ubangiji bai bashi izini ya hijira ba. A'a, su ba haka ba ne. Su jirgin idan bawan wato idan bayi suka gudu ma uban gidansu, to in suka shiga jirgin, galibi malaman tarihi suka ce jirgin sai ta dinga wato tangal-tangal, tana layi a cikin ruwa. To su sun yi ƙuri'a ne, Abdal Abiku, bawan da ya kubuce, amma ba wai ko sun gane ya ma Ubangiji wani abu ba ne balle har ya shiga cikin kifi. A'a, su suna tunanin bawan da ya gudu ne. Aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'an ya faɗi, kuma suna ganin shi da girma, saboda haka sai ƙuri'an ya faɗa a kan shi, Abdal Abiku. To malamai suka ce shi wannan yaron a Hashim ɗin, to ashe shi ne kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ne sai mutane sai suke kiran shi bawa Abdul Muttalib. Kaga bawa Mutallib, sai suna kiran shi shi wato Hashim ɗin, tunda ai Mutallib ne Hashim ɗin, sai suna kiran shi kuma wannan Abdul Muttalib, sai ya zama sunan shi Abdul Muttalib, sai aka dinga kiran shi. Galibi mutane ko a anguwa ko kai jami'a ko secondary ko nursery ko primary school ko islamiyya ko karatun tsangaya, idan kai akwai sunaye galibi wanda ake ba mu mutum a lokacin da mutum yake matashi ko yake yaro, za ka gani akwai sunaye da ake bayarwa. To wannan an ce dalilin sa mishi wannan suna kenan. To kai tsaye za mu shiga wannan tarihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidan Banu, wato Banu Amru Ibnu Auf ya sauka. To da ya sauka, sai ya sauka a hannun wani tsoho. Wannan tsoho wato ana kiran shi wato tsoho ne wato ya manyanta. Annabi sallam sai ya zaɓi cewa gare ya sauka a gidan wannan tsoho, ana kiran shi Kulsum Ibnu Hadam, sunan tsoho da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidansa. Amma kwana 4 kacal ya yi wato a gidan, ko kwana 3 da waɗansu awowi, ko kuma kwana 4, haka waɗansu malaman tarihi suka ce. To Annabi sallam ya sauka a gidan wato Kulsum Ibnu Hadam. To da ya sauka a wannan gida, bayan ya yi kwana 4, to daga nan an ce da ya tashi sauka kuma sai ya sauka a dangin wato a dangin kakanin wato kakanensa, tunda ai Hashim ya auri 'yar kabiran Najar. To tunda ya aura, to kaga kuma kakan shi ne na uku. To saboda haka akwai wato inna wato yan uwan wato abun nan kaman shi tattaba kunnensa ne, tattaba kunnensu ne a wurin, kaga dangi ne har yanzu. Saboda haka ashe yana da daraja. To malamai ma sun sake yin maganganu da yawa. Yana Kuban, wasu wani ruwaya sun ce Abbas ya taso ya je shi ya shiga har Madina. Da ya shiga Madina sai ya gaya ma mutanen Madina, ya ce wa mutanen Madina, mun ga kuna ƙaunan ɗan uwana, amma abin da ba wai duk da Ƙureshawa sun tsangwame shi, amma in dai muna da rai za mu ba shi kariya sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ƙureshawa ba su isa su mishi komai ba. Ko yanzu in kun san ba za ku yi riƙe mini ɗan uwa ba, to zan koma da shi Makka, duk abun da zai faru ya faru, ba za su iya mishi komai ba. Saboda haka a wani ƙauli kenan suka ce Abbas ya yi wannan magana, suka ce a su ba za su yi mishi komai ba, su sun yadda kuma suna son shi kuma za su riƙe shi da aminci. Na haka babu shi ne Abbas hankalin shi ya kwanta. Aka ce sai ya dawo ya samu Annabi sallam, ya ce ga abin da ya je ya yi togaciya akan ɗan uwansa, wato ya gaya ma mutanen Madina. To duka dai wannan malamai sun yi ƙoƙari sun kawo irin waɗannan tarihi game da Annabi sallam. To manzo Allah sallam dai yana nan har yanzu ranar Litini wato a Quba. To ai kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya bashi izini yayi hijira, ai ya gaya ma mabiya wato addinin musulunci a Darul Arkam, ya gaya musu cewa Allah ya umarce shi yayi hijira, to zai bar Makka yau zai tafi mata bana zai bar Makka zai tafi Madina. To duka musulmi masoya Annabi sallam duka suruntuna, waɗansu sun riga manzon Allah sallam isa ma Madina, saboda hanya shi manzon Allah hanyar da ya bi, ya bi kogon Sauro ne, saman kogon Sauro, wato hanyar ya bi ya fita. To su kuma su sayidi na sauran sahabbai akwai wani wuri da suka bi, za mu faɗi wuraren, ana kiran sunan wurin wato Sana Dubu.
Sanadubu sunan dutsen da ainihin sahabbai suke haɗuwa, sunan wajen dutsen Sanadubu. Shi kuma manzon Allah kogon Sauru, saman kogon Sauru ya bi ya tafi. To a nan abin da nake so na kawo mana shine, Annabi sallallahu ranar Litini yana zaune a Quban. To su wane ne suka riga shi isowa Madina kafin ya tashi daga Quba ya tafi Madina? Waye suka riga shi? Tunda ya yi kwana 4, an ce ya yi kwana 4 a Quba a gidan wannan tsoho wanda ake kiran shi Kulsum Ibnu Hadam. To ga waɗanda suka riga manzon Allah sallallahu isa Madina, saboda tunda hanyoyin daban ne. Kamar yanzu a ce kana gari kaza, za ka je gari, misali a ce muna Bauchi ko kuma muna Plateau, za mu tafi Kano. Kaga duk hanyar da kake so zaka bi. In ga dama zaka zo ka bi ta Bauchi ka isa, in ga dama zaka bi ta Plateau ka bi ka tafi, in ga dama zaka bi ta Abuja ka ta Kaduna can Zaria ka bi ka tafi. In ga hanyoyi da yawa da za a bi, kaga kowa hanyar da yake so ya fi mishi kusa zai iya bi. To kuma wannan hanyoyin da suka bi, kowa da hanyar da ya suka bi hanyar. To waɗansu sun riga manzon Allah sallallahu isa Madina. To ga waɗanda suka riga manzon Allah sallallahu isa cikin garin Madina. An ce wato na farko wanda suka riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga Madina, wato na farko wanda suka fara hijira shine Abu Salma. Abu Salma da matarsa Ummu Salma. Shi Abu Salman nan yana da falala da yawa, yana da tarihi. Shi Abu Salma an ce Halimatu Sadiya ta shayar da shi kamar yadda ta reni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajenta. Mala'iku suka mishi operation, daga nan ta tsorita, ta ɗauka bata san mala'iku ba ne, ta ce gara ta mai da shi kar wani abu ya zo ya faru da shi, shine ta mai da shi. To sannan Sayyidina Hamza ya sha nono, amana an rene shi a gwajin Halima a can yar Banu Asad, kun ban manta ba. Saboda haka ta rene su, ta rene Sayyidina Hamza, ta reni kuma shi Abu Salma, sannan kuma ta reni Annabi Muhammad sallam da shaura dai kamar yadda malaman tarihi suka nuna. To shi Abu Salma shi ya yi hijira, shi ya yi hijira, hijiransa ma wajen na uku kenan. Hijiran farko ya tafi Habasha kamar yadda muka baku labari. Hijira na biyu da za a sake koma Habasha ya sake yin hijira, hijira sau biyu ya yi hijira. Saboda haka hijira na ƙarshe shine wanda ya dawo daga nan kuma sai ya tafi wato Madina. Yace tunda mutanen Madina suna ƙaunar manzon Allah kuma addini ya riga isa wajen, shi bare tafi Madina, sai tafi Madina da wannan Ummu Salma matarsa. To wanda suka bi shi na biyu wato a hijira sai aka ce akwai Amir Ibnu Rabi'a. Amir Ibnu Rabi'a wato shi ya riga wato manzon Allah sallallahu shiga cikin Madina, wato da matarsa Ummu Abdullahi. Ita ma wato ta tafi ta yi hijira tare da mijinta, sun shiga wato Madina kafin zuwan Annabi sallallahu, tunda manzon Allah ya yi base, ma'ana ya sauka a masallacin wato a Quba, wannan wanda aka gina. Muna ba da labari kenan a gurguje. Sai kuma ainihin wato na uku wanda suka yi hijira kafin Annabi sallam ya je Madina, wannan sun riga shi isa Madina. Wato na uku wato shine Mus'ab Ibnu Umair. Mus'ab ibn Umair shi ya je yana karantar da su addini, yana karantar da su Islama, yana karantar da su hukunce-hukuncen addini, tunda manzo ya riga ya zo kuma manzon Allah sallam suka ce a ba su wanda zai dinga karantar da su. To Mus'ab bin Umair shine ya je ya dinga karantar da su kafin manzon Allah ma ya je. An ce yayi shekara, yayi wata 5 ko wata 6 kafin manzon Allah sallam ya je wato cikin garin Madina. Shi kuma Abu Talha da matansa Ummu Salma, wato shi yayi wata 10 ko shekara 1 a cikin Madina ma kafin Annabi sallam ya zo. To ga Mus'ab ibn Umair shi ma yana nan a cikin Madina. Sa'an nan sai suka ce wato na uku, na huɗu wanda suka je kuma banda mata, ba mu lissafa da mata ba, wannan muna lissafa mata da miji sai mu ce ɗaya, mata da miji sai mu ce ɗaya. To saboda haka sai Usman binu Mas'un, Usman binu Mas'un, sa'an nan su masu riga manzon Allah sallam shiga cikin garin Madina. Sai kuma Abu Uzaifa wato dan Utubatu binu Rabi'a, wato wannan mahaifin wato Hindu matan Sarki Safiyanu, wato ainihin Abu Uzaifan wato da shi da matarsa su masu riga manzon Allah sallam wato sun yi gaba Wato shiga Madina kafin manzon Allah sallam, manzon Allah shi yana Quba kenan. Saboda haka Utbatu bin Rabi'a, Uzaifa ɗin nan dan gata ne. Ko da aka yi hijira zuwa Habasha bai ji wahala ba, da aka yi hijira ma da zai fita ya tafi shi Madina bai ji wahala ba, saboda baban shi akwai kuɗi, multibillionaire ne a cikin Larabawa, kuma su ne 'yan gaba-gaba a Darun Nadawa, a wurin da ake meeting house ɗinsu, wurin da ake shawara kulle-kulle da abubuwa da ake tattaunawa, wanda ake ko makirci ko wani abu, to su ne gaba-gaba a wurin. To shi Utbatu bin Rabi, in aka zo ma har ana mishi gori, ana cewa ga ɗanka ya musulunta yana tare, baka mishi komai ba. Karɓe ce ba zan mishi komai ba. Abu Jahil ya ce sai na je na hukunta yaronka. Ya ce wallahi in ka je ka taɓa yaro na sai na taka hancinka. Dattabai za su suna so su ba Muhammad ta iska. Saboda haka kowa sai shiga jin tsoro. Gashi ya musulunta dai, shi wato Abu Uzaifa ya musulunta, amma babu wanda ya sai taba shi, yana walwalansa, yana yawo. Har lokacin da zai hijira ma babansa ya ce don me yasa zaka je ka yi hijira? Me yasa? Ai ban tsangwame ka ba, kuma baka wahala, kuma ban yadda na ba da ƙofa ba a ci mutuncinka ko a yi maka wani abu. Me yasa zaka tafi ka bar ni? Ya ce a'a. Sai kawo dalilai guda uku. Dalilin farko, ya ce zan dan matsa in baka ka sha iska. Bai yiwuwa a ce ka ina zaune wannan dattabai su je yan uwanka suna maka gori a cikin Darun Nadawa, suna maganganu ina ji, bai kamata ba. Don haka ni zan tafi in barka ka sha iska. Saboda haka sai ya ce magana kuma na biyu, abin da ya sa ya ba shi amsa, sai ya sake ƙara mishi magana, sai ya ce masa to abin da ya sa kuma zan tafi hijira ɗin nan, zan yi hijira ne saboda me yasa ni ba zan ganka wato kana yin abin da babu kyau, ni kuma ina gani ina kan daidai, wato ina tare da annabi wato ƙarshen zamani, a ce ba za ka bi shi ba kuma ka ƙi kana faɗa da shi. Don haka shi yasa gara in matsa in barka, zan bi ma'aikin Allah. Sai ya ce magana na ƙarshe, sai ya ce zan bi umarnin manzon Allah sallam, duk wanda ya bi manzon Allah sallam to ni zan bi shi, kuma na bi hanyar da za mu tafi. To kaji kaɗan daga cikin shi tarihin Abu Uzaifa, wato ɗan Utbatu bin Rabi, wato abun nan ɗan uwa daga Hindu, da shi da matarsa, wato su sun tafi, babu wanda ya tare su a hanya, ba tsoro, da raƙuminsu da guzurinsu da abincinsu, saboda kowa yana tsoron baban zai, Utbatu bin Rabi'a zai iya cin mutuncin kowane iri, tun daga abin da ya gaya ma wato Abu Jahil. Sai wato waɗanda suka sake tafiya kuma daga ciki akwai da Abdullahi bin Jashi. Abdullahi bin Jashi ya riga shiga manzan Allah sallam, ya riga shi shiga wato cikin garin Madina, manzan Allah na Quba, da kuma tawagan da ya tafi, akwai zugan da suke tafiya, wani kowa zai tafi da group ɗin shi. To shi Abdullahi bin Jashi ya tafi da 'yar uwansa Zainab bintu Jashi. Zainab bintu Jashi kaga manzan Allah ya aure ta, to amma lokacin bai aure ta ba. Da ita aka yi hijira aka tafi da wato group, wato tawagan da suka tafi, shi ne leading ɗin, wato shi ya shugabancin tafiyan, shine Abdullahi bin Jashi da kuma yar uwansa Zainab bintu Jashi da kuma shauran waɗansu wato tawaga wanda suka tafi. Sa'an nan kuma daga ciki akwai waɗanda suka tafi, akwai wato Amru binu Yasir. Wato shi wannan su tawagansa akwai Bilal na ciki da shauran jama'a da suka ɗiba, group ɗin da suka ɗiba suka yi tafiya, a ciki akwai shi Amru wato bin Yasir. Amru bin Yasir kun ga daga baya fa dufa sun zama sharifai, sun zama masu ɗaukaka, domin shi ma ya yi gwamna Amru bin Yasir ɗin. Kuma kun ga yadda aka ba su wahala, mahaifiyarsa ma an kashe ta a cikin farkon mutuwa a musulunci, ita ce Sumayya mahaifiyarsa. To shi ma ya yi hijira da shi da Bilal, shi group ɗin su Bilal da shi Amr ɗin, wato group ɗin su ɗaya ne. Sai kuma group ɗin wanda suka tafi akwai Sayyidina Umar bin Khattab. Umar bin Khattab da group ɗinsu akwai Umar bin Khattab da Ayyashi Ibnu Rabah, Ibnu Raba'a, da kuma wato shi Ayyash ɗin nan ya kamata ku san shi. Ayyash wato shine wato ɗan uwan, wato suna uwa ɗaya da Abu Jahil. Ayyash Uwa ɗaya suke da Abu Jahil, amma wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Abu Jahil shine wato Salama. Wannan suna uwa ɗaya uba ɗaya da Abu Jahil. To sai ya sa musu takunkumi saboda ya san sun musulunta, wato yana kallo yana gallo, domin an sa doka kada kowa ya fita ya yi hijira. In aka fita ɗan uwanka ya fita ya bi manzon Allah, wato su suna ganin Qurayshawan kamar abun kunya ne. To har a tarihi ma suke bayarwa Ayyashi ɗin, wato shi Ayyash da Salama ɗin wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da Abu wato shi Salma Ibnu Hisham, shi kuma Ayyash Ibnu Rabi'a. Kaga duka wannan yan uwan Abu Jahil ne, amma wannan uwa suka hada, wannan kuma uba da uwa. To sai suka kwanta, Abu Jahil sai zo ya dinga leƙen ɗakin su, sai suka kwanta, sai ya ɗauko filo, sai ya jera filo, sai ya rufe da mayafi, wato wajen kwanciyar Ayyashi ɗin. Sai kuma shi Salman sai ya ce in Abu Jahil ya zo ya leƙa sai ya dinga mutsu mutsu, wato wannan wajen filon nan kaman Ayyash yana kwance ne. To saboda haka ya ce bayan awa ɗaya shi ma zai fito Salman, amma Salman ya fito, Abu Jahil ya kamo shi ya dawo da shi, amma Ayyash shi ya sha ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya riga shiga garin Madina. Sai Umar bin Khattab, wannan kun sani shi kama san da ya zo jikin ɗakin Ka'aba ya yi raka'a biyu, sannan kuma ya ce ya ku masu baƙaƙen fiska, tunda kuka kori ma'aikin Allah ba za ku gama da duniya. Ma'ana ya yi maganganu, ya ce to duk wanda yake ya isa ya fita ya je tare ni, wanda yake so mahaifiyarsa ta yi kaza, wanda yake so matarsa ta zama bazawara, wanda yake so ɗansa ya zama wato maraya, ya fita ya bi ni. Wannan haka Sayyidina Umar ya gaya musu. To cikin tawagan Sayyidina Umar ɗin shine akwai Umar bin Khattab, shine tawaga shugaban tafiya, sannan akwai Ayyash Ibnu Rabi'a, sannan kuma akwai Salma Ibnu Hisham, wato shi bai samu ya fita ba, amma an tare shi ya koma gefe. To saboda haka sai kuma akwai kuma cikin tawagan na Sayyidina Umar akwai wani wato wanda ana kiran shi a ɗan uwan, wato kamar ana kiran shi, sai su ce yawa, sai ce musu to a ina za mu haɗu? Inda suke haɗuwa shine kamar wannan dutsen Sanadubu, Sanadubu sunan wannan dutsen. Yana nan duka a Maka. In kana bibiyan tarihi, in ka je har wurin ma za su nuna maka wajen, za ka ga sunan, ko da sun canja za ka ga, amma tarihi yana rubuce haka za ka gani a wurin. Sa'an nan wanda suka tafi hijira, sa'an nan kafin manzo Allah sallallahu ya isa, cikin tawagan akwai Zaidu Ibnu Khattab, wato wan Sayyidina Umar ne, Zaidu bin Khattab din wan Sayyidina Umar ne. Sa'an nan da Sa'idu Ibnu Zaidu da kuma matan shi a Fadimatu bintu Khattab, duka wannan sun yi hijira kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tashi ya isa wato cikin garin Madina. To an ce wannan Fadimatu bintu Khattab ɗin nan ita ce lokacin da ta musulunta, akwai Sa'idu, akwai wato da Sa'idu Ibnu Zaidu da shine mijinta. Sa'annan kuma Zaidu Ibnu Khattab ɗin wan Sa'idina Umar, wato abokanai suke da Sa'idu Ibnu Zaidu ɗin, wato tsara ne suke abokanai, amma kaga ya auri wato kanuwan su Sayyidina Umar. To shine Sayyidina Umar lokacin da ya zo har ya nemi ya abun nan, suka karanta mishi suratu Taha, Taha da kanshi, daga nan kuma ya yadda da addinin musulunci, daga nan kuma wato ya ƙara ba ma addinin musulunci kariya, ya taimaki addinin musulunci. A lallai waɗannan sun riga Annabi sallam. Sai wato mutane na 10 wanda suka tafi, kuma kowanne da zugansu fa, kowanne da tawaga a ƙarƙashin su. Ina gaya muku maganan ne a taƙaice kamar yadda malaman tarihi suka rubuta. Sai wato wanda suka riga kuma manzo Allah sallam kafin manzo Allah isa, akwai Abdurrahman bin Auf. Daga cikin tawagansu Abdurrahman bin Auf yana da zuga, wana yana da tawaga a ƙarƙashinsa. Sannan kuma akwai da Uthman bin Affan, wannan ma'ruf sananne ne, sannan shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa. Sannan da kuma Zaidu bin Awwam, Zubairu bin Awwam, shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa. Sa'annan da kuma Dalhatu bin Ubaidullah, shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa. Sa'annan da Abdullahi bin Mas'ud, shi ma da tawaga a ƙarƙashinsa.
Hakanan waɗannan sun riga manzon Allah sallam isa garin Madina a ranar Litini. To manzon Allah sallam kun ga shi ya iso da asuba, domin ya iso an ce duha, wato da hantsi. Jiya mun duk mun yi bayani a wancan karatu. Saboda haka ya isa da hantsi. To inda ya ga dama shi ma da zai karasa shiga garin wato Madina, amma sai ya yi base, ya zauna a gidan wannan da na ce muku ana kiran shi Kulsum Ibnu Hadam, wato sai ya zauna a gidan shi. An ce ya yi kwana 4. To na kwana 4 ne. To za mu ji idan muka zo faifayi, wato in muka zo faifayi na 10, idan muka zo faifayi na 10 za mu ji a Quban ai akwai Masjidid Dirar. Masjidid Dirar yana nan a Quba, za ku ga masallacin an rushe shi, kuma akwai ayoyin Ƙur'ani wanda Allah madaukakin sarki duka an yi maganganu. Akwai ayoyi da suka sauka a maganganu a wurin kan Suratul Anfal da waɗansu wurare dai da Allah madaukakin sarki ya magana. Idan mun zo wato kashi na 10, wato za ku ji. Muna fata Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana Quba. To wato akwai Masjidil Dirar. Masjidil Dirar wato akwai wani mutum wanda ake kiran shi, wato mutumin kafin zuwan Annabi sallam mutanen Madina suna bashi daraja, kuma yana da kima, kuma babban mutum ne a cikinsu. To yana daga cikin kabilan wato Khazraj. To shi wannan mutumi babban mutum ne, suna bashi girma, ana kiran shi Abu Amir Arrahibu, Abu Amir Arrahib ko Arrahibu. To Abu Amir Arrahibun nan, to da Annabi sallam ya zo ya ga irin yadda ake son manzon Allah, ake shauƙi annabin ƙarshen zamani, yadda ake marmari, ake ribibi, ake ta zuwa, ake ta danzazzau ana zuwa, abun sai ya ɓata mishi rai. An ce tun kafin manzon Allah ya shigo cikin garin Madina ma sai ya fita, sai ya fita, sai ya tafi wajen sarki wato Kaisar, sarkin wato Kaisar, sai ya je wajen. Kuma su mutanen Madina suna bashi girma, saboda da ya tashi sai ya tafi wurin sarki Kaisar akan wai ya je a bashi gudumawa. Kuma shi mutumin ya yi addinin, yana addinin Nasara ne. Saboda haka sai ya ce musu, wato sai ya yi musu hikima, sai yana so tunda wai ya je wajen sarki Kaisar din yana ce masa, ga wannan ya zo duka ya kwashe jama'a kuma ya samu mabiya suna ta binsa, to haka yanzu ina so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ka taimake ni, ku taimake ni, ku bani gudumawa wanda za mu san yadda za mu yi da shi, amma wannan ba za mu bar shi ba. Kaga wani masifa kuma ya fita daga can Ƙuraishawa mutanen Makka, to nan kuma ga abin da aka fara a wajen. To saboda haka sai ya gudu ya tafi. Da ya tafi can wajen, ya tafi wajen sarki Kaisar akan ya bashi gudumawa, kuma daga can ya ce zan ba da taimako wanda zan a gina mini masallaci, shine Masjid Dirar din. Cikin wanda suka gina masallacin a ga sunayensu, da wanda ya ba da filin masallacin, da wanda ya ba da gudumawan masallacin, da adadin mutanen da suka sa hannu a wajen gina masallacin. Na yi ƙoƙari na kawo muku sunayensu. Daga ciki akwai wanda na farko akwai ƙabilan wato Amru binu Auf, wannan ƙabilan da Annabi sallam ya sauka a cikinsu ɗin nan. To daga ciki akwai ƙabilan cikin ƙabilan, sunan shi ana kiran shi Kaddam Ibnu Kalib. Kaddam Ibnu Kalib shi ya bada wato fili, an ce ma ɓangaren gidansa ne ya bayar, ya ce a yi wato Masjid Dirar ɗin, Masjid Dirar a yi shi. Da wani kuma wato mutane har su 12. To amma ina ga saboda lokaci ya tafi da yawa a nan, ina ganin insha Allahu za mu aje gobe, idan mun tashi za mu irga sunayen, za ku ji sunayen waɗanda suka gina wannan Masjid Dirar. Daga ƙarshe Annabi sallam Allah ya gaya masa a rusa wannan masallaci, kuma an rusa wannan masallaci, kuma masallacin ba a gina shi domin tsoron Allah ba, an gina shi ne domin wato a ci mutuncin manzon Allah sallallahu, kuma a karya manzon Allah sallallahu, domin sun nuna cewa sun yi kwantar da kansu wai a haɗa kai da manzon Allah, ashe za su yi munafurci daga ƙasa. Ga Abdullahi bin Ubay bin Salul shi ma da zugansa, ga wannan shi ma, wannan shi ma da zugansa. Saboda haka Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa akiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kun saurari shirin Ashabu Rasulullah wanda cibiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah. Allah.